Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙaddararren Al'amari na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbi a wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda su Abba da Safina suka dawo gida, inda kuma 'yan gida suke murnar ganin su. Inda Amir yana ganin ta ya tashi a gigice. Komawa ya zauna yana sosa kai. Tima ce ta tambayi amsar da aka tambaya na cewa wace ce wannan ɗin da Amir ya gigice. Inda ta ce, "Mami, ita ce fa Safina, 'yar gasar kyau da take Abuja, wacce ya Amir ya ce yana so." A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Ikon Allah, Hajiya, ina kuka samu mana mugun iri har kuka kawo ta gidan nan? Cewar Amin Amir tana kallon Umma. Da yake Safina bata ɓoye wa Umma komai ba, sai dai labarin soyayyarta da Amir ne ba sani ba, kuma ma ba san ita ce yake so ba. Murmushi ta yi cikin nutsuwa ta ce, "Safina ba mugun iri ba ce, don yarinyar kirki ce. Kaddara ce ta kai ta inda kuke magana, don haka ma ki maida wannan zancen, dan ta zama surukarki." A zabura Ammi ta miƙe, "Allah ya kyauta, bana fatan wannan ranar." Tana cewa haka ta yi hanyar fita falon. To aiko sai dai ki yi haƙuri, domin Safina tuni ta zama matar Akram. Dole kuma kowa ya karɓe ta a matsayin 'yar familin nan, babu wanda ya isa ya takura mata, cewar Baba Kamulu. Ai ba Ammi ba, hatta sauran mutanen falon sun sha mamakin furucin Baba Kamilu. Ammi tuni ta juyo cike da tashin hankali tana mamaki, ta ma kasa cewa komai, sai dai ta ja ta tsaya. Amir kuwa miƙewa ya tsaye cike da tsantsar tashin hankali. Baba, Safina ita ce matar da nake mafarkin zan aura, ta yaya ta zama matar Akram? Na Allah kar ku yi min haka, ina son ta sosai. Ai nan ma mamaki ne kuma cika mutanen falon. Kai da Allah, ba ma son shashanci, maza fice min da gani. Safina matar Akram ce, kar na ƙara jin wani kalami ya fito daga bakinka. Cewar abbansa a cikin ɓacin rai. Abba ne ya ce, "Duk ku yi haƙuri, zancen ba na tashin hankali ba ne. Zuwa anjima in komai ya daidaita za mu zauna mu tattauna don mu warware wannan maganar. Yanzu kowa ya je ya nutsu kafin anjima insha Allah." Hakan ma ya fi. Ke Safina, tashi ki je ki ci abinci ki huta. Cewar Umar ta miƙe tana mai gyara mazaunin hijabinta. Haka duk matan da yara suka bar falon, kowa da sake-sake a ransa. Kan ma Amir da ya je labari, don har wani zazzaɓi ne yake barazanar kama shi. Ko da ya isa ɓangaren Umma, ya tafi ɗakin Akram ya ji shi a rufe. Ya ta bugawa don ya san yana ciki, amma Akram ya buris da shi, ya ƙi buɗewa. Don ya san zuwan wannan lokacin Amir ya gama jin Safina ko wace ce a gunsa. Kuma ya san bai wuce ya tambaye shi ya aka yi ya aure ta ba. Wanda shi ba shi da amsar da zai ba shi. Hakan ya sa yake buɗewa ya kwanciyarsa yana jinyar zuciyarsa. Gaba ɗaya dai duk sun kosa an jima ta yi su ji yadda aka yi Safina ta zama matar Akram. Duk da suna cikin murnar dawowarsu, amma tunanin yadda lamarin zai kaya ga Amir ya rikice, sai surutu ake akan abin. Bayan sallar la'asar, kamar yadda Abba ya ce, haka gaba ɗayan suka haɗa babban falo na sama. Baba Kamulu ya buɗe taro da addu'a. Abu ne ya soma bayanin komai tun daga farkon zuwansa Algeria da sauya musu ƙasa zuwa Turkey don yi wa Akram aiki a can. Ya ci gaba da bayanin yadda Safina ta fara kawo musu abinci da yadda Umma ta gane cewar Safina 'yan Najeriya ce. Da dai komai da ya faru. Abu guda ya ɓoye, labarin tarihin Safina da ta gaya musu. Sun bar shi a wannan a tsakaninsu. Kawai dai bayanin yadda aka yi ta zo Turkey shi suka faɗa, sannan da aikin da aka yi wa Akram da bayanin likita akan gwajin da za a yi mishi. Kai komai dai sai da ya faɗi yadda aka yi suka haɗa auren Safina da Akram. Umma ma ta ba da bayanin ta abin da Abba ya manta bai faɗa ba. Baba Kamulu ya ba su labarin yadda ɗaurin auren ya kaya. Ya kuma tabbatar musu shine ya wa Safina waliyi. Abba Amir ma ya ce shine waliyin Akram. Sannan Baba Kamulu ya gabatar musu da satifiket na aure. Ya kira limamin da ya ɗaura auren, nan take shi ma ya ba da tabbacin shine ya ɗaura auren. Umma ta ɗora da cewa Akram ya samu matarsa cikakkiyar budurwa, don haka ku cire zargi a kanta. Duk dan faɗi tashin da Safina ta yi, bata banzatar da kimarta na mace ba.
Ina so mu ɗauke ta a matsayin 'yarmu, 'yar cikinmu, banda nuna mata wariya. Domin komai da ya faru ƙaddararren al'amari ne, kuma ta sadaukar da farin cikinta don namu. Nan da jikinsu ya ƙara yin sanyi kan ma Ammi da ta ɗau abin da zafi. Su masu Tima da suke nuna kyamarsa akan Safina sai suka saduda suka tausaya mata. Amir kuwa zufa ce take keto masa tare da tsantsar tausayin Safina kan irin wahalar da ta sha. Dan ya gane ba laifin Akram ba ne. Zuciyar shi ta yi sanyi akan irin yadda Ubangiji ya kaddara auren Safina da Akram. Dole ya sanya wa ransa ruwan sanyi dan ya tabbatar da Safina ta haramta a gare shi, kuma haka Allah ya tsara. Abu ne ya katse shirin da cewa ina son gaba ɗayan ku ku ɗaura lamarin a kai. Inda Amina ce ko Tima abin ya faru da su, ya za ku ji? Dan haka babu wanda ya wuce Allah ya jarabce shi kamar yadda ya jarabci Safina. Mu ɗauki haka a ƙaddararren al'amari ne wanda babu tsimi babu dabara. Sai ya faru. Duk kuma wanda ya ja da wannan auren kuma ya nuna rashin jin daɗin sa kan haka, to kamar ya ja da hukuncin Allah ne. Safina ya ce a gidan nan duk wanda ya nemi takura mata, to lalle zan yi mummunar saba mishi. Kuma har da kai Akram, domin wallahi ka musguna mata, sai na ɓata maka rai, zaka sha mamakin irin hukuncin da zan zartar a kanka. Kuma daga yau a fara shiri, insha Allah ranar Juma'a za a yi bikin tarewar Safina a kai ta ɗakin ta. Wannan gaskiya ne, ina bayan ka, Allah ya sanya alkhairi, cewar Abban Amir. Baba Kamilu ya ɗora da cewa kai kuma Amir sai ka yi haƙuri ka ɗauki kaddara. Ba wai an raba ka da Safina da gangan ba ne, haka Allah ya tsara. Sai ka yi ƙoƙari ka samo mata mu aura maka. Amir ya guntun murmushi ya ce babu komai babu, wallahi komai ya wuce a gona. Haka Allah ya tsara kuma ban isa na ja da shi ba. Na haka ina neman alfarmar da haɗa ni da ‘yar uwata Fatima. Ai gaba ɗaya falon sai ya karaɗe da murna. Dama tuni Tima take son sa. Abba ya ce masha Allah, ai ina ganin ba za mu je da nisa ba, na sanya auren nasu nan da sati 2. Na ɗaga tarewar Safina zuwa ranar, sai a je a fara shiri. Mun gode Alhaji, Allah ya ƙara zumunci, cewar Abba Amir. Baba Kamilu ya ce ya ina ganin sai dai a ƙara haɗa auren Umar a cikin nasu, domin ina nema masa auren Amina, ina fatan ban yi son kai ba. Ya ƙare maganar yana murmushi. Abba ya dariyarsa ta manya ya ce masha Allah. Ina Umar, ina Mina? Duk suka amsa, sai ya ci gaba da cewa kun ji abin da babanku ya ce. Shin kun amince a yi wannan auren ko kuwa? Mina ta tashi ta bar falon tana dariya. Umar ma murmushi yake ya sunkuyi da kansa ƙasa. Wannan ya tabbatar musu da sun amince, nan iyaye suka nuna murnar sosai, suka kuma ci gaba da tattauna maganar bikin. Yaran suka fita zuwa falon Umma. Tima tana riƙe da hannun Safina, ita kuma sai nokewa take cike da jin nauyin su. Akram kuwa fita suka yi da sa Amir zuwa wani wajen shaƙatawa don tattaunawa. Gaba da wannan family sun yi kwanan farin ciki wanda duk tsanar da suke yi wa Safina ta koma tsantsar soyayya mai cike da ƙauna. Akram ne kaɗai mai ja da hakan. Da safe misalin ƙarfe 9 na safe Sabon Amir suka zo gida, a nan suka karya bayan sun gama ne matan da yaran suka yada zango a ɓangaren Umma. Yaran mazan suka ci gaba da hira. Abba ya kira Umma a waya akan ta cewa Safina ta zo. Nan take Umma ta ce wa Tima ta raka Safina ɗakin abban su. Bayan sun isa suka zauna kan kafet. Abba ya ce Safina ta bashi adres ɗin gidan babbanta da kuma bayanin yadda za a gane shi. Nan ta bashi dukkanin bayani, ya ce ta tayi ta tafi su koma ɓangaren Umma. Abba ya kira direba da security guda biyu ba su adres ɗin gidan Babba Bala. Ya ce su taho tare da shi. Ba musu suka tafi. Suna isa Budura layin Balangurar suka tambayi gidan Bala Bafulatani dan shi ne inkiyarsa. Nan take aka yi musu nuni da gidansa da ke cikin layin. Suka yi godiya suka ƙarasa ƙofar gidan. Suka samu wani yaro suka ce musu sallama da babba. Sun yi sa'a yana nan bai riga ya fita ba, da yake safiya ce sai gashi ya fito. Ya isa wajen motar cike da mamaki don bai san su ba. Suka gaisa sai da ɗaya daga security ya ce kai ne Bala? Ni ne. To sako ne daga Sanata Tahir Ali. Ya ce mu zo mu tafi da kai. In ka je zaka ji dukkan bayani. Babba Bala ya bi su da kallon rashin fahimta ya ce ta yaya zan bi ku haka kurin? Zamani na satar mutane bayan sanatan bai san da zamana a Kaduna ba. Ni ban ma taɓa ganin sa a fili ba sai dai a TV. To ba inda za ni. Ya gara tsayuwarsa tare da rungume hannuwansa a ƙirji yana hura hanci. Ya so ya ba su dariya suka dai dake. Ɗayan ne ya ɗaga waya ya kira Abu ya shaida masa yadda suka yi da Babba Bala.
Murmushi Abban ya ce ya bashi wayar mu yi magana. Haka ya mika Babba ya amsa suka gaisa. Na Abba ya ce, kana magana da Alhaji Tahir Ali. Na ji an ce ka iya aikin gyaran fula, shine nake so ka zo ka yi wa gidana na biya ka. Babba ya washe baki, to to to, ga nan zuwa Alhaji. Ya mika wa security wayar, ya ji batun kuɗi. Ko gidansa bai shiga ba ya shige mota suka wuce. Yana ta raba ido yana ganin gidajen masu kuɗi, zuciyarsa tana hango mishi irin maƙudan kuɗin da zai samu a gidan sanata. Bayan sun isa tare suka kai Baffa falon Abba. Sun samu duk suna falon kamar yadda suka bar su. Baffa ya zube akan kafet ya shiga miƙa gaisuwa. Duk suka amsa cikin fara'a. Sannan Abba ya sallami security suka wuce. Nan ya kira wayar Umma ya ce ta zo tare da Safina. Ba ɓata lokaci suka iso, tana shigowa ta ji gabanta ya faɗi ganin Baffa zaune kan kafet. Sai raba ido yake. Umma ta zauna kan kujera, Safina ta zauna gefen Umma kan kafet. Abba ne ya fara magana. Malam Bala, ba zancen aikin gyaran fulawa ne sa ni kira ka ba, sai zancen yarka Safina. Da sauri Baffa ya dago yana duban Abba, ya ma kasa cewa komai. Yanzu abin da ka aikata ka kyauta? Duk da kana cikin talauci ya ci a ce ka hukuntar da rayuwar marainiya saboda wani ɓacin rai da ta sa ka? Allah ma muna yi mishi laifi ya yafe mana, balle mu a tsakaninmu. Na Abba ya mishi tatas, su baba da abban Amir su ma suka yi nasu faɗan. Daga bisani suka shiga yi mishi nasiha. Duk jikin Baffa ya yi sanya, rawaye ya fidda akan kuskuren da ya aikata. Daga bisani suka ba shi labarin yadda suka haɗu da Safina da kuma auren da suka haɗa da ɗansu Akram. Babba ya sha mamaki kuma ya ƙara tsorata da lamarin Allah. Sai a lokacin tsantsan tausayin Safina ya ratsa shi, ya ji da ma bai yi fushi da ita ba. Ya karɓe ta lokacin da take mishi magiya. Da dai hakan bata faru da ita ba. Nan ya ba su haƙuri, ya nuna nadamarsa tare da sanya albarka a auren. Ya kuma kai kallonsa ga Safina ya nemi gafararta. Ta ce ta yafe mishi, dama bata riƙe shi a zuciya ba. Abba suka sallame shi, ya faɗa mishi ranar da za a yi bikin tarewarta kan lokacin za su neme shi. Kafin lokacin za su neme shi. Nan suka yi musayar namba, Baba Kamil ya bashi kyautar kuɗi 20,000, ya amsa yana godiya. Safina kamar za ta bi shi, sai dai ba su ba ta izinin zuwa ba. Haka Babba ya tafi cike da farin ciki. Ya isa gida ya labarta wa matarsa, ita ma murna ce da jin Safina ta faɗa gidan masu arziki. Don haka su kakarsu ta yanke saka za su lashe arziki ta dalilinta. Duk sun manta irin hukumar da suka yi wa Musulun saboda son duniya. Washe gari Umma ta sa Safina ta shirya, direba ya kai su gidan babbanta. Tun kafin su kai take cikin tsantsan murna wanda ya bayyana ƙarara akan fuskarta. Suna isa ko kwakwaran fakin direba bai ba ta buɗe ƙofar mota ta fice a guje ta faɗa gidan. Ina tana ganin ta ta isa ta rungume ta tana faɗin, "Malam, fito ga Safina ta zo." Da sauri babba da yaran suka fito waje. Munira tana ganin ta ta tsalle ta isa ta rungume Safina tare da fashewa da kuka. Musulun baya nan. Umma ta shiga da sallama, Inna ta amsa tare da shiga ɗakin ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa a nan tsakar gidan. Nan suka zauna suka gaisa. Munira tana maƙale jikin Safina. Ana cikin haka sai ga Musulun ya shigo, yana ganin Safina ya wani ihu ya zo gaban ta ya durƙushe sai kuka. Nan dai ta shiga lallashin su, Baffa na taya ta. Bayan komai ya lafa ne sai ta gabatar da Umma a gare su. Baffa suka yi mata godiya sannan suka shiga hirar yaushe gamo. Sun bata lokaci sosai a gidan kafin daga bisani suka yi sallama za su tafi. Aiko Munira da Musulun suka ce kafar su kafar Safina sai sun bi ta. Babu irin lallashin su da ba ba suka kafe. Na Umma ta ce za su tafi da su. Babba bai hana ba tun da ya ga gidansu, don haka suka rankayo gaba ɗaya. Su Munira baki har kunne. Suna zuwa ta kai su falon Abba ta gabatar da su akan su ne kannan Safina. Nan take Baba Kamil ya ce a bashi Musulun ya tafi da shi idan sun samu labarin cewa su ɗin marayu ne. Abba ya ce sai dai in babban su ya amince sai a baka. Haka Umma ta wuce da su ɓangaren ta. Aiko Ami ta ce a bata Munira don bata da kowa a gabanta sai Amir, kuma shi ya girma. Nan dai kowa shiga fada albarkacin bakinsa, babu wanda ya nuna kyama ko tsana a gare su. Sun samu kyakkyawar tarba sosai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.